Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wannan shine karo na farko da za mu zama muhimmi don mu tattauna akan wannan dukiya da Allah ya kawo ta ƙasa ta. Kuma zaman ga ku gaba ɗayan mu muka yi. A saurara a ji, a kasa kunne a ji abin da zan faɗi. In dai ana so a fita daga cikin ƙasa ta lafiya, ba rauni babu karaya, to duk irin hukuncin da na yanke akan wannan kuɗi kada wani shegi ya ce kun ji ɗaya. Duk mutumin da ya nemi ija da wani hukunci da nazartar akan kuɗin nan, wallahi zan iya sawa a gunduwa gunduwa da shi. Kun ji na gaya muku. Nawa na ranta muku kuma nawa kuka ci daga cikin abin da na baku?
Allah ya ba ka yawan rai, ai ni mun zaci karamci kai mana.
Ni ma abin da na yi tunani kenan. A yadda ya faɗa, in dai ba ya manta ba, cewa yi wannan na baku.
Na manta kai ga ku mahaukatan ina ne? Mahaukatan ina ne da za ku da zan ɗibi kuɗi muna wuri na gugan wuri wa'annan maƙudan kuɗin baku ku zo da dukiyar taku, sannan dan baku da imani kuna hauka ne ni ɗauki wasu kuɗin kuma in baku kyauta? Ai ba zai yi ba. Duk abin da kuka san kun ci ko kun karɓa a wuri na ranta muku shi da yi. Kuma ni ko bankin baki latiya sani, wallahi rantawa ne kuma har da kuɗin ruwa a ciki, wallahi sai an biya. Allah ku ji.
Tsaya nan ɗan haru, tsaya nan ɗan haru. Kana kana ɗan haru. Maza maza aikin ka zan yi. Maza ka je bakin maraba. Ka gane? Ina police nan da suke a gurin nan. To su maza maza za ka sai ka sanar da su. Yanzu yanzu kaza kar a raba kuɗin nan ba ku zo ba. Ka gane? Ka ce musu gidan mai gari. Ka ji ko? Yawwa yanzu ba. Yawwa. Zobiya za ta kai ka, zobiya za ta dawo da kai. Maza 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 maza. Kar ka sake. Kai ni kake zancen. Ai tun da ka fitar da ni daga cikin wannan kasan, wallahi sai dai kowa ya rasa. Kuma yanzu zan je in tada gurin, in tada in hargitsa tsohon da bai ji kunya hawa jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunya ka da shi ba. Ƙarya ne, a fito da kuɗin.
Sannan ni zan karɓi kasan sarkin yaƙi na, tunda shi ma yana ciki. Wannan kenan. 400,000 da na bayar aka aika wa iyayenku 200,000. Kamar yadda na gama kuɗin ruwa ne, zan cire naira miliyan ɗai-ɗai a kan nan 2,000 na zan miliyan ɗaiɗai, miliyan 2 ta tashi jimla. Abinci da kuka ci, kun ci kaji, kun ci zabo, an yanka muku ɗan bunsuru, an yi dambun nama, kun dinga dintsa. Yanzu yadda ka haɗe da ƙirjin ka, wuya ya haɗe da ƙirji ɗan kwanaki biyu. Eh, kai kuma yanzu saboda Allah da haka hanjinka bai kai kaurin haka zo gari. Saboda haka nan na yi lissafi zan cire naira 500,000 a wannan abinci da kuka ci. 5,000 da na ce a taimaka na ba da tukuici da za a shi ɗan aiki da wani kuka aika wurin iyayenku. 10,000 kenan? To, wannan a jimlarta mun da wa'annan kuɗi ɗan ciye-ciyen da kuka yi su ma 500,000. Nawa kenan lissafi? Miliyan 5. Akwai, in ba ku manta ba, kana lissafi ko biyu ɗaya ɗora mun biyu. Eh, na ba da wata 100,000, na ba da wata 5,000 tukuici da za a kai wa mahaifinka da ga wannan kawar mahaifinka. Kama na ba da 5,000 ku 10,000 ke. Eh, to a lissafi na kuɗin ruwa abin da wannan 10,000 ta kama naira 50,000.
Me?
Naira 50,000. A kwantar da hankalinka. Ai zaman da muka yi da ku ai ba ai mun saba da su. Na yafe wannan 50,000. Na ji imani a raina.
Ranka ya daɗe.
Na.
Ka ci gaba da bayani dalla-dalla yadda za mu gane.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. An gane wannan lissafi, miliyan nawa muka samu?
Ga biyu.
Miliyan 2. Sai kuma ni kaso na. Ko ba haka ba ne? Arzikin nan dai a ƙasa ta aka same shi. A ƙasa ta aka same shi. Ni zan ci girma.
Zan sauƙaƙa a wannan tafiya. To duk arzikin da aka samu a ƙasa ta mai ƙasa ce. To ni ba zan ce duka nawa ba. Amma dai zan ɗauki naira miliyan 3 kacal. Wannan ƙirga mun uku, samun ƙara mun uku, ɗaya, biyu, uku. Janye hannu. Miliyan nan, miliyan nawa aka samu? Miliyan 5 ko? Kuɗi saura nawa? Saura miliyan 5 a cikin miliyan 5. Kai ɗauki miliyan 1. Kai miliyan 1. Kai miliyan 1. Kai ma miliyan 1. Ba miliyan 4 kenan ba a cikin 500? Saura miliyan nawa suka rage?
Saura ɗaya.
Haɗa min ita can. Saka min miliyan 1 nan. Ya isa haka. Miliyan 6. Wannan. Kar ku manta. Je mishi da kar ka haɗa min da nawa. A je gaban sannan. Kai ma a je taka naka gaban ka. Waccan miliyan 1 da aka aje ina take? Ka saka ta nan gurin ko?
A'a, tana cikin naka.
Nan To ga ta nan ita ma.
wallahi.
Kar ku manta na ce sarkin yaƙi ni zan karɓi kasansa. To ga na sarkin yaƙi nan na karɓa. Wannan shine jimillar kuɗi da abin da Allah ya bar.
Ranka ya daɗe, wallahi ni na gaya ma ni ba ɗan ƙarya ba ne. Ba a mana adalci ba abin nan. Ya za a ce miliyan 1 ce za ta ishe ni in wataya da amaryata har in je in ɗauko wannan mawaƙin Ado Gwanja saboda Allah da Annabi eh?
Ka mata jawabin naki. In mutum yana so ba karaya, ba rauni, babu karaya. Ka ci gaba da bayani. Ka ci gaba da Kai fa.
Kai me zaka ce?
Ni dai na yarda. A bani miliyan 1 a bani. Yanzu haka matata tana can gida, ba gidan haya, ba abincin ci ranka daɗe. Ni da ban miliyan.
Wallahi tallahi ka warke. Haka ake so mutum wanda ya damu da iyalinsa. Miliyan 1 ta ishe ka ƙawata. Ko ba haka ba? Kai miliyan 1 me kace?
Ni da abin da aka yanke shawara daidai ne a gurina. Amma fa ina da magana guda ɗaya wacce ita ce gaskiyar al'amari wacce idan na faɗe ta.
Ba yanzu ba, sai an gama rabon kuɗin nan duk wani mai wata magana saboda na kula idan na ba da irin wannan za a yi. Eh.
Maganarsa tana da muhimmanci, a bashi dama yi magana.
To ai saboda muhimmancin tan ya sanya na ce ba za a yi ta yanzu ba. Babu wata magana ba ta wuce muhimmancin ya ce ka ce ka san masu kuɗin ko.
Ba a'a, ba haka ba ne. Gaskiyar magana ita
Kai! Amma ba su nuna muku inda ake buɗewa ba. Mukullin ba mai mukullin a jikinsa.
Kai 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 kai.
La ilaha illallah, shi kenan ta fara ta kare. La ilaha illallah. Ranka dai, barka da zuwa.
Ana karɓan gaisuwar ɓarawo, mutumin banza, mutumin wofi. Ashe kai ɓarawo ne? Aka ɗora maka wannan tuntume marawa ka, to ku zan kwance shi yanzu yanzu.
Wallahi ranka daɗe, ba kuɗin sata ba ne. Kuɗin tsuntuwa ne fa. Ko? Ko? Ko?
Kuɗin tsuntuwa? Haka ake kuɗin tsuntuwa? Ka taɓa ganin kuɗin tsuntuwa? Ku zo ku haɗa kan kwaɗaki. Dan me yasa ba za ta cigiya ba? Ko kai ofis, kai yan sanda. Ko ba haka ba ne? Ɓarawo ne.
Wallahi na dai kuskure ranka daɗe, amma dan Allah, dan Annabi. A rufa mun asiri kar a kai mana ganin nan dan Allah.
Nawa ne a cikin akwatin?
Miliyan 10 ne cif cif.
Eh? Miliyan 10. Kai, sajan, shigo ciki, rufe mu ƙofar nan. Rufe. Kai, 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 gidan ƙoruwa za ka je. Ya, idan za ka?
A rufe ƙofa da mai gari a ciki, ni ba na a ciki. Allah taimake ka, ai ba zai yiwu ba.
Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Zan ba ki 100,000. A haɓa, ni a waren ki da zan miki wasa. Ai wannan magana gaskiya ce. Idan ma akwai wani kuɗi za ki je ki karɓo a gurin wasu, ki je ki karɓo. Ba ki da wani matsala. Ba matsala, ba matsala.
Ku za ku yi masa karuka?
Gudu za ku gudu ne ko?
Wane mu, wane mu?
A to, abin da ke so da ku. Ko in wuce da ku division a matsayin barayi, ko kuma in kasafta kuɗin nan, abin nan kasafta ce yanda nake so.
Allah taimake ka, dan Allah dan Annabi ka rufa mun asiri. Ni dai bana so a tafi da magana ce dai, ba dai kuɗi ba ne, miliyan 10 ga su. Ga kuɗi na ranka daɗe, sai yadda kai da su.
To yanzu To yanzu ranka daɗe zan sauko daga kan miliyan 1 nan kenan.
sani dai ni ne babba.
Miliyan 1 ka tana nan. Ko a miliyan 1 zan samu. Ni kaɗai ne zan samu miliyan 1.
Allah taimake ka.
Eh? Kai kaka miliyan 1 za a ɗauki 200 a ba a sada.
Thank you, sir! 1.2, sir! Amma ni gaskiya ina da wata. Allah ya taimake. Bayan tiya akwai wata caca.
Akwai bashi da nake bin waɗannan yara.
Wa?
Na ba su kuɗi sun aika wa da iyayensu. Ina so don Allah a dubi a ofis ka cire.
Wa?
Ko ba haka ba?
Eh, ranka ya daɗe, ka san ni ba ɗan ƙarya ba ne, ko ba gaskiya ba? Wallahi tallahi kyauta ya ba su a ido na, kuma ni shaidu
Ni da ma haka da kai.
Ni ma haka gaba na ya ba su kyauta.
To ai kai kul ranka ya daɗe. Ni dai dan Allah, wallahi ranka ya daɗe. To ni yanzu dan Allah ba za ku yi min adalci ba. In haka haka to ni ai ba riba kenan a cikin wannan al'amari. Ni fa gaba ɗaya fa a cikin wannan lissafin idan ka duba na ba da 400,000, na ba da 500,000, na ba da 500,000, na cire ₦10,000 na ɗora akai 410,000. Sannan ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na akuya? Ga ɗan akuya da aka bankare
Idan ka faɗa mun zan buɗe wuta wallahi zan buɗe wuta Allah.
To ku bari yanzu menene abin Allah ke
Kwantar da hankalinka. Zan iya harba kowa akan wannan kuɗi. Ko mutum nawa ne zan iya kashewa.
A kun shirin harbi?
Kai! Ranka daɗe. Wallahi ba zan yi harbi akan ƙarya ba. Haka kawai a waye gari a ɗaure na jikin durwa daddan ƙaramin harshashi. Ina!
Allah taimake ka. Ina da tausayi, ba zan iya kashe mutum ba ranka daɗe.
To wallahi idan muka bari aka shigo cikin gidan nan, wallahi ba za mu samu ko kwabo a cikin akwatin nan ba. Abin da ya kamata mu ibi kuɗin nan mu cika aljihun mu haura ta katanga mu gudu. Ku taimaka min saboda soyayya ta da Rabi.
Zancen banza, zancen wofi. To shikenan, ni idan kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'ar tawa kuma ayya da ita, ni za a bari da jama'ar gari.
To ni dai ina da magana.
Kai, shut up.
Ranka ya daɗe. A ba shi dama yi bayani don maganarsa tana da mai.
Muna jin ka.
To gaskiyar al'amari.
Shi ne ni da magaddama.